Kimanin mai sojoji 36 ne na ƙasar Nijar, Burkina Faso, Guinea, Mali da kuma ƙasar Chad na rukuni na biyar da ke ɗaukar horo a makarantar rundunar sojin ƙasar ta Nijar, cewa da École d'État-Major, makaranta mai ziri ta koyar da aikin soja a ƙasar ta Nijar, suka kawo ziyara a jihar Maradi domin gani da ido da ɗaukar darasi a sha'anin bunƙasar tattalin arziki na kamfanonin masana'antu da kuma sha'anin tsaro a jihar Maraɗin. An gudanar da taron tattaunawa ne a barikin soja mai lamba 6 ƙarƙashin jagorancin Kanal Saidu Niyandu Almuktar. Bayan kammala taron, Kanal Muhammad Almuktar Abdullahi ya bayyana cewa
Su dai waɗanga manyan sojoji da ake ba karatu a makarantar da ake ce mata École d'État Major a turance, su 36 ne. Cikin 36, 31 su duka na 'yan Nijar ne. Kenan akwai sojoji, akwai garde, akwai gendarme. Saura mutum biyar akwai na garin Burkina Faso, muna da Mali, muna da Guinea, muna da Chad. Kenan kun ga ba a Nijar ba ɗai ne wannan me ake cewa makaranta take da suna na ƙara ma mutane ilimi yadda ya kamata, manyan sojoji. Gurin da ake son a cimma shine saboda kun san harkar tsaro na ƙasa dole sai an samu bancin shi soja na ƙasa da yake to ai manyan da suke ba da umarni da komi, ai sai an ba su suma karatu don su san su gane aikin sun da ya kamata su yi na me ake cewa hukun ƙasa da tsaron mutane da dukiyoyinsu. Kenan shi ne wanda ake so a samu. Kuma ba a nan ba dai Niger, ko da sun zo sun ishe kansu a waɗansu me ake cewa yanda ake cewa théâtre d'opération extérieure, suna da wannan ilimi da ya kamata su ci gaba da wannan aiki yanda ya kamata.
La région de Maradi, cœur battant du développement économique du Niger, représente un véritable laboratoire pour appréhender l'influence des industries locales et les dynamiques de croissance dans notre pays.
A cewar shugaban barikin soja mai lamba 6, Kanal Saidiyan da Almuktar, jihar Maradi zuciya ce ta ci gaban tattalin arziki a ƙasar ta Nijar, ta ƙumshi masarrafan gwaje-gwaje na gaske don fahimtar tasirin masana'antu na gida da kuma abubuwan da suke bunƙasar da ci gaban ƙasar tamu. Ta hanyar wannan tafiyar neman ilimi da buɗe ido, za ku samu damar gano ayyuka daban-daban ta hanya mai mahimmanci kan masana'antu, shirye-shirye da kuma ci gaban gida da ƙalubalen da ake fuskanta a wannan yanki. Bayan wasu lokata da aka ɗauka ana tattaunawa tare da yin hwashin baƙi da mahalarta taron, daga cikinsu wasu sun yi tambayoyi kan harkar tsaro da kuma sha'anin tattalin arziki na jihar Maradi, inda a ƙarshe an bayar da lambar yabo da jinjina ga manyan jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da suka taka rawar gani wajen kawo gudunmuwarsu kan sha'anin tsaro. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
Wannan gandarin mai girman eka 102 da aka gina a cikin tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation, na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu, zai ba manoma wajen 345 damar gudanar da noman rani har sau biyu a cikin shekara, a musamman ma noman shinkafa, inda anan ana sa ran samun a kowace shekara ta Allah wajen ton 900 na shinkafa. Bamban da haka kuma, waɗannan ayyukan waɗanda suka tashi a jimilce a wajen miliyar 1 da miliyon 653 za su taimaka sosai da sosai wajen kyautata zaman al'umma da rayuwa tare da haɓaka tattalin arzikin wannan yanki na Kakariya a Jikoyari, kamar kuma yanda ministan da ke kula da harkokin noma da kuma kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya bayyana a cikin nashi jawabi, tare da yin kira na musamman zuwa ga manoma na ganin da sun tashi tukuru domin cin moriyar wannan gandari. Daga nashi gefe, gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya har ba misali zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, akan wannan tsari na musamman wanda zai ba da damar samo da yalwar cimaka da kuma aikin yi zuwa ga sauran jama'a.
Da sunanku da sunan jama'ar jihar Diffa gaba ɗaya, muna miƙa sahihiyar godiyanmu ga shugaban ƙasa, ga gwamnati da kuma ministan kiwon dabbobi da noma. Wannan aménagement da aka yi Zai yi mana amfani har ba kaɗan ba. Na farko, zai ba mu damar noma ko ta shinkafa ko ta alkama, zamanin rani kamar zamanin damina. In an samu an yi noma kamar sau biyu ma a shekara, tunda ana iya yi ma har sau uku, za mu samu aƙalla tan 900 na shinkafa ko alkama. Wannan abu ne mai ƙayatarwa, tunda mutane suna wahala neman cimaka, abin da za su ci da iyalansu. To yau gashi Allah ya sa abin ya zo a ƙofar gidansu, za su yi wannan noma su ci da iyalinsu. Bugo da ƙari, abin da muke alfahari da shi, wannan aiki da ya samu a wannan jiha tamu zai ba mu damar riƙe matasa da ba su da aiki sai zuwa ƙasashen waje ko kuma inda ba ma so. Maimakin wannan, za su zamna su yi aiki da ƙarfinsu, kuma za su kula da iyalinsu, za su kula da tsahinsu da suke nan wurin. Ai ka gani, wannan abin alheri ne ba ƙarami ba. Akwai mutane kamar 345 da za su samu wurin noma a nan wurin. A cikinsu akwai mata, akwai matasa. Sai mu ce alhamdulillah, sai godiya. Maholkinmu ya tabbata, ya tabbata. Abin da ya saura, sai mu ce ma mutanen Kakariya, gare ku. Wannan abu da aka yi, an yi shi ne dan ku, an yi shi ne dan jiha, an yi shi ne dan ƙasa. Abin da za ku noma a nan wurin, za ku amfana da shi, iyalinku za su amfana da shi, wanda ma bai san Difa ba zai iya amfani da shi, tunda in an noma ana iya kai shi ko ina a cikin Nijar a yi amfani da shi. Don haka abin da muke so gare ku guda uku ne. Na farko, ku ɗauka tamkar wannan abin naku ne, ku kiyaye, ku kula da shi, kal a yi wasa, kal a bari ya lalace. Na biyu, abin da muke so gare ku, a zame hannun riga, a zame ƙafar wando, a shiga aiki, kal a ji kunya. Na uku, abin da muke so da ku, ku tuna har kullum wannan ƙoƙarin gwamnatin Nijar ne. Ita ce ta sa hannu cikin aljihu ta huddo kuɗi ta yi muku wannan aikin. To don haka kar ku yi wasa da wannan abin. Ƙara gode ma gwamnati, ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ba ta ƙarhin yi ma wasu 'yan uwanku ko kuma kuma da kanku a ƙara muku akan abin da aka yi muku.
A cikin jerin jawaban da aka gabatar albarkacin wannan biki dai, banban da magajin garin Shetimari, shugaban majalisar matasa ta ƙasa shi ma ya bayyana fa'idar waɗannan ayyuka tare da yin kira zuwa ga matasa domin kama aiki, wannan kuma domin kare mutuncinsu. A ganin kuma yadda aka tafiyar da waɗannan ayyukan cikin tsanaki, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da ake kira Sauvegarde de la Patrie ta yi amfani da wannan damar domin ba da takardar yabo zuwa ga babban daraktan kamfanin Onaha, Lieutenant Colonel Bilal Alhaji Gambobo, da kuma zuwa ga daraktan ma'aikatar Onaha na jihar Diffa, Malam Yerima.